To a labaran za ji cewar majalisar dattawa ta dakatar da Sanata Abdul Ningi tsawon watanni 3 saboda zargin da ya na cewar an yi wa kasa kuɗin bana cushe. Masu garkuwa da suka sace almajiran wata tsangaya can jihar Sokoto sun buƙaci a basu naira miliyan 20 a matsayin kuɗin fansa. Sannan To da fatan za a yi mana gafara saboda na kutse na na'ura. Kuma za a ji cewa ƙananan yara uku sun mutu yayin da mutane sama da 45,000 suka rasa mahallansu sakamakon tashin gobara wani sansanin 'yan gudun hijira da ke can jihar Borno. Sannan da ƙetare za a ji cewar shugaba ƙasar Rwanda ya amince ya gana da shugaba Felix Tshisekedi na kan rikicin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Sai a gyara zama domin shi cikakkun labaran nan bi da bi. An dakatar da Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi tsawon watanni 3 saboda zargin da ya na cewar an yi wa kasafin kuɗin bana cushen naira triliyan 3. A wata hira da ya da sashen Hausa na BBC, Sanata Ningi ya zargin cewar shugaban ƙasa yana aiki da kasafin kuɗi guda biyu, hadda wanda aka yi cusan tiriliyan 3 da ɗoriya. Hayaniya ce dai ta ɓarke a zauren majalisar a zamanta na yau Talata, inda sanatocin suka nemi jin ta bakin Sanata Abdul Ningi kai kirarin da ya akan kasafin kuɗi na bana. Daga bisani Sanata Abdul Ningi ya miƙa takardun da ke hannunsa na zauren majalisar tare da ficewa daga cikin zauren majalisar dokokin dattawan bayan da Sanata Sul Akpabio sanar da dakatar da shi tsawon watanni 3. To nan kuma Sanata Kawu Sumaila da ke wakiltar Kano ta Kudu ya yi kira ga sanatoci da su kasance masu bibiyar batutuwa da suka shafi ci gaban ƙasa waɗanda aka amince da su a zauren majalisar yadda ya kamata. Kawu ya yi wannan kira ne a zan majalisar na wannan rana lokacin da yake tsokaci kan wani sako da ya ga wallafa a shafin WhatsApp na sanatocin Arewa kan hirar da aka yi da Sanata Ningi, inda ya zargin cewar an yi wa kasafin kuɗin bana cushe. A cewar Sanata Ningi, an ware biliyon naira domin aiwatar da wasu ayyuka a cikin kasafin kuɗin bana, amma ko ba faɗi wuraren da za a yi ayyukan ba. Shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, Right Honorable Yusuf Jibril Falgore, ya shawarci ya jagoranci rantsar da mataimakin shugaban karamar hukumar Rogo da sakatare da kuma kansoli na karamar hukumar, inda ya ja hankalinsu da su aiki tukuru wajen ciyar da karamar hukumar gaba, kamar yadda ya yi kira a gare su. Da yake jawabi yayin bikin rantsuwar, shugaban riko na karamar hukumar Basiru Magaji Beli ya alkawarin ba da muhimmanci wajen bunƙasa rayuwar al'ummar karamar hukumar, yana mai ba tabbacin aiki kafada da kafada da sauran jami'an da suka sha rantsuwar kama aiki. Yayin bikin an rantsar da Honorable Rabiu Yusuf Rogo a matsayin mataimakin riko kenan shugaban riko na karamar hukumar, sai Alhaji Sani Abdullahi Fulatin a matsayin sakatare na da kuma kansoli 10 na mazaɓun karamar hukumar. Bikin da ya samu halartar al'umma daga faɗin karamar hukumar ta Rogo da suka hada da shugabanni da dai sauransu. Gwamnatin Kano ta yaba wa shirin tallafawa ilimin 'ya'ya mata da koya musu sana'o'i wanda aka fi sani da Agile domin bunƙasa ilimin 'ya'ya mata a jihar nan, wanda hakan zai ba su damar kammala makarantun sakandaren da suke yi. Yayin rangadin wasu makarantu da suka amfana da shirin, babban sakataren ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Kubra Imam, tare da cewar shirin na Agile ya yi matuƙar inganta yanayin samar da kayayyakin koyo a jihar nan. Jim kaɗan bayan ziyarar da aka kai makarantar 'yan mata ta garin Lambu da ke ƙaramar hukumar Ungogo, Kubra Imam ta bayyana cewar ba da tallafin tsabar kuɗi ta ƙarƙashin shirin na Agile ya yi matuƙar taimakawa wajen ƙara yawan ɗalibai mata da ke kasancewa a makarantu har zuwa lokacin da za su kammala su. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin kuɗin sun faɗa wa Arewa Rediyo cewar tallafin kuɗin ya yi matuƙar taimaka masu a neman ilimin da suke yi.
Sannan kuma kamfanin raba hasken wutar lantarki na Kano KEDCO ya ce yana buƙatar megawatt 6,000 domin magance matsalar ƙarancin lantarki da ake fuskanta a jihohin Katsina da Jigawa da kuma nan Kano. Shugaban kamfanin KEDCO Abubakar Yusuf ne ya bayyana haka wani taron manema labarai da kamfanin ya shirya shalkwatarsa da ke nan Kanon Dabo, inda ya tsokaci kan matsalar ƙarancin wuta da ake fuskanta a 'yan watannin nan. Yusuf ya ce a halin yanzu kamfanin na KEDCO yana samun megawatt 180 ne wanda yake rarraba ta tsakanin jihohi, inda kuma alakanta matsalar samar da wutar lantarkin da ƙalubale na gas da ake fuskanta, kamar yadda ya bayyana da bakinsa. Da yake bayani kan ibtila'in gobarar da aka samu a gidan wuta na Ɗan Agundi, ya ce ni kamfanin samar da lantarki na ƙasa TCN ya samu nasarar gyara matsalar, har ma an dawo da lantarki a wuraren da matsalar ta shafa. Sannan kuma kamfanin ba wutar lantarki na Kano KEDCO ya bayyana cewa kowace rana na samun rahotannin lalata na'urar transformer guda uku daga wuraren da ke ƙarƙashin ikon kamfanin. A cewar shugaban kamfanin na KEDCO Abubakar Yusuf, matsalar tana haddasa musu ɗauke wutar lantarki da sauran wasu matsaloli. Kazalika ya koka da matsalar ƙarancin biyan kuɗin wutar lantarki da ake fuskanta, wanda ya ce ya ƙara taimakawa matuƙa wajen samun matsaloli da ake fuskanta a ɓangaren samar da lantarki, kamar yadda ya yi ƙarin haske da bakin. Wakilin mu Victor Christopher ya rawaito mana cewar shugaban kamfanin KEDCO ya kira ga al'umma da su ƙara rubanya ƙoƙarin su wajen samar da wajen sanya ido kenan a yankunan su da suke domin magance matsalolin da suka shafi lalata transfomomi. Sannan kuma ƙananan yara uku ne suka mutu yayin da wasu suka jikkata, sannan kuma sama da mutane 45,783 suka rasa matsugunansu sakamakon tashin wata gobara a wani sansanin 'yan gudun hijira na Muna da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar mai suna Mele Abacha, mahaifin ɗaya daga cikin yaran da suka mutu, ya ce gobarar bata wuce tsawon sa'a ɗaya tana ci ba kafin ta ƙone sansanin baki ɗayansa. Daga nan Alka ya ce za a ƙara tura zaratan jami'an 'yan sandan kwantar da tarzoma da kuma dakaru na musamman zuwa yankunan da abin ya shafa domin daƙile ayyukan garkuwa da mutane da kuma ta'addanci. Ƙarfe 5 da mintuna 10 ƙaramar hukumar Bichi da kuma Gezawa a nan jihar Kano, 4 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kenan na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. To a ƙetare, shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya ce a shirye yake tattauna da shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a Felix Tshisekedi kenan domin magance rikicin da ke faruwa a gabashin Congo. Sanarwar ta biyo bayan shiga tsakani da shugaban ƙasar Angola João Lourenço ke yi, inda yake zama a matsayin jakadan shiga tsakani kan rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka. An ce matsayar ne yayin ganawar da aka yi a Luanda, babban birnin ƙasar Angola, tsakanin shugaba Kagame da kuma Lourenço. Ɗaukar matakin na zuwa ne yayin da ake tsaka da kasancewa cikin zulumi a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda wani ƙazamin faɗa tsakanin 'yan tawayen M23 da sojin ƙasar Congo ya sanadin raba mutane sama da 100,000 da mahallansu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. To a ɓangaren kasuwanci kuwa, wasu 'yan kasuwar Abubakar Rimi da aka fi sani da Sabon Gara nan Kano sun yi kira ga shugabancin kasuwar da su gaggauta ɗaukar mataki kan masu amfani da tukunyar girki ta gas da sauran abubuwa masu kamawa da wuta a faɗin kasuwar. 'Yan kasuwar sun bayyana haka ne a hirarsu da wakiliyarmu lokacin da suke tofa albarkacin bakin su kan umarnin da shugabannin kasuwar suka bayar na ƙwace duk wasu tukwanen gas da ake amfani da su a kasuwar ba tare da ba da wata sanarwa ba. Wasu daga cikin 'yan kasuwar sun bayyana cewa an ɗauki matakin ne sakamakon fashe wata tukunyar gas kenan da aka samu a makon jiya A wani shago da ake yin gyaran gas ya ko kuma wani shago kenan da ake yin gyaran gashi da ke cikin kasuwar ta Sabon Gari, kamar yadda suka bayyana da bakin su. Daga nan sai suka yi kira ga hukumomi da abun ya shafa da su gaggauta samar da mafita ta ƙarshe kai da za a daina amfani da abubuwa masu iya kamawa da wuta a cikin kasuwar domin kaucewa da tashin gobara. Ta ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan tsakiyar Manchester United Mason Mount ya dawo ɗaukar horo a yau Talata bayan shafe watanni 4 yana jinya. Dan wasan ya buga wasanni 12 ne kacal tun bayan komawarsa Manchester United akan kuɗi fan miliyan 60 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Dan wasan mai shekara 25 a duniya buga wasa na ƙarshe ne kafin raunin da ya ji a karawar da Manchester ta doke Luton da ci ɗaya tak mai ban haushi a cikin watan Nuwambar bara. Ba lallai ba ne dai dan wasan ya buga wasa a ƙungiyar da za ta kara da Liverpool kenan a wasan kusa na ƙarshe gishirin Burtaniya.